Ina so a fahimci wannan karatu ɗin da zuciya mai kyau. Wallahi bani da wato burin ya zamo a cikin wannan karatun ina yi ne don in mai da martani ga wani ko da babu, bani da ko ɗaya a cikin raina. Abinda kawai nake so ya zamo ya bayyana a cikin karatun shine kai da kanka mai sauraro, dama amfanin sauraron karatu kenan, kuma abin da zai bambanta ka da wanda yake yanzu yake can watakila yake kallon ƙwallo ko yake can yake kallon wani fim ɗin drama ko wani abu mai kama da haka, abin da zai bambanta ka da kai da bambanta shi da kai da kake zaune a nan shine abin da za ka samu na ilimi ko wanda da baka da shi, ko kuma samu abin da za ka samu na tazkira wanda dama ka san shi amma ƙara faɗan shi daga wurin wani ɗan uwa a cikin malamai ko a cikin ɗaliban ilimi ire-irenmu zai ƙara maka sanin cewa eh, tabbas abin da kake kai ɗin nan kana kan daidai. Wannan shine makasudin, saboda nakan ji maganganu da yanzu misali ko kwanakin baya ne na ga wani karatun wani daga cikin wasu malamai yana cewa wai mu wannan kawai zan kawo ne don ya warware wata mushkila, cewa wai mu malamanmu na ɗariƙa abin da suke yi shine suna amfani da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don ya zamo mutanensu suna yi musu biyayya. Suna amfani da annabi ne su nuna cewa su sun riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in sun riƙe manzon Allah sai ya zamo mutanensu suna yi musu biyayya, suna yi musu hidima. To yanzu misali wanda ya fito yana gaya wa mutane wannan irin magana ɗin, imagine magana ce da wanda ya fito ya yi magana bai yi tunani ba kafin ya yi magana, saboda inda ya yi tunani abin da ya kamata ya yi bai kamata ya zargi mutum ya ce wai zai ƙoƙarin nuna laifi a gurin mutum saboda ya fake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don a bi shi ba. To da wa ya kamata ka fake a bi ka? Idan baka fake da manzon Allah aka yi maka hidima albarkacin shi ba, aka bi ka albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, ko mu da ake cewa muna bin malamanmu muna yi musu hidima saboda sun fake da annabi sallallahu alaihi wasallama, to wa kake so su fake da shi kafin mu yi musu biyayya? Me kake so su riƙe sannan mu yadda suna kan tafarki na daidai mu yi musu hidima? Wannan kaga itirafi ne yake yi da kar da bakinsa, shi yana yi da niyan zagi ne, da niyan cin zarafi ne watakila ga malaman namu. Allahu a'lamu, shi ya san abin da yake watakila makasudinsa. Dan gaskiya ban ji karatun a ƙarshe ba, na dai ji dan abin da yake faɗa sama sama, to bana kai hankali na kai tsaye gaskiya wajen irin waɗannan. So makasudin ka ce mu muna bin su, muna bin malamanmu saboda sun bi manzo Allah, to ai magana ta ƙare. Ai wannan yaban mu mu kake yi, kuma su ma malaman namu yaban su kake yi invariably. Inda a ce watakila malamin ya tattauna da wasu abin da zai faɗa ɗin, ko shi ya yi nazari sosai akan abin da zai faɗa, wannan ba suka ba ne ba. Mu kan mun yadda mun gamsu, duk wanda ya zo gurinmu ya ce da manzala sallallahu alaihi wa sallama ya zo, mu ba damuwa, ya je duk abin da zai faɗa ya faɗa, abin da zai yi bayan nan ya yi, amma za mu yi masa biyayya. Idan ta kama mu yi masa hidima da dukiyarmu, za mu yi masa hidima. Domin me? Saboda ya ce manzan Allah. Ai mu ka faɗi wannan magic word ɗin, ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, mu ai shine magic word a wurinmu. Ai once ka faɗi kalman nan ka ce kai manzo Allah ka riƙe, kai manzo Allah kake son bi, a to mu ai ka gama da mu, duk abin da ka ga dama ka je ka yi, amma za mu bi ka, za kuma mu hidimta maka, saboda ai in ka riƙe manzo Allah mu ka gama da mu, ba ma buƙatan komai dama daga wajenka. Kawai mu abin da muke nema ce ne da mu kana riƙe da manzo Allah, da shi ka dogara, da shi kake imtisalin umarninsa da abubuwa. Mu in wannan ka riƙe to shikenan. Masayidina Umar ba mun gaya muku a baya ba yake cewa man khada'ana lillahi in khada'ana lahu, wanda duk ya yaudare mu da sunan Allah ko manzon shi, mu za mu yaudaru ko da mun san cewa yaudarar mu yake yi. Ballantana kai ma ka faɗi cewa kawai suna bin manzo Allah ne dan mu mu bi su. To ai dama abin da ake so kenan, in baka bi manzo Allah an ba bi ka dan kana bin manzo Allah ba, so kake sai in dan suna da kuɗi ne mu bi su, ko in dan suna da wani matsayi na shugabanci ko na siyasa ko wani abu. Kaga abu ne da kharijul maudu'i, afwan, na kawo muku shine dan ya zamo wai maka yan uwa a gane lokacin da duk zaka saurari karatu, Saurare shi da ido da kunne na basira, ka kuma iya ƙoƙari ka zamo cikin allazina yastami'una alqaula fayattabi'una ahsanahu. Ka saurari karatu, ka saurari magana daga gurin malamai, ka kuma ɗauki abin da yake shine mai kyau. Abin da nake fata a ɗauka a cikin wannan karatu da muke ta gudanarwa shine ka yi ƙoƙari ka ɗauki abin da zai wayar maka da kai, ya zamo kada kana cikin wani aiki na ibada ko na bautan Allah, wani yadda ya zo ya ce maka wannan abin bid'a ne, ba tare da ka san me ake nufi da bid'a ba, ka ɗauka cewa abin da kake yi ba shi da kyau. Da fatan 'yan uwa za su fahimci wannan. Sa'annan akwai nukuta ta gaba cikin misalai na ababen da aikata su bid'a ne amma kuma suna da kyau a addini. Shine abu na huɗu cikin misalanmu, shine wato akwai abin da ya shafi kiran sallah na farko da ake yi a ranar Juma'a. Akwai kiran sallah, idan mun sani cewa ranar Juma'a kiran sallah ana yi, akwai kiran farko da ake yi wanda mutanenmu sukan ce wai ko kiran wanka ne ko me ya kira dai ka je dai ka shirya kafin wani ya zo ya ɗan yi wa'azi a madadin kafin liman ya zo, kafin liman ya zo ya ɗan yi huɗuba, a zo a sake yin kiran sallah kafin liman ya zo ya huɗuba. Wannan irin kiran sallah na farko ɗin babu shi a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Ibn Rajab Al-Hanbali ya kawo a cikin littafinsa mai suna Jawami'ul Ulumi wal Hikam. Yake cewa, barin karanto, na fi so ne in na kawo abin in karanto muku maganar inda malamin ya kawo don kada in masa ƙari. Yace: min zalika azanul awwali lil jumu'ati faqad zadahu Usmanu lihajatin nasi ilaihi. Wa an ibn Umara qala innahu bid'atun wa la'allahu arada ma arada abuhu Umaru fi qiyam Ramadana. Intaha. On quote. Now, abin da ma abin Ibn Rajab abin da yake cewa a nan, yake cewa daga cikin nau'e-nau'e na bid'o'i waɗanda suna da kyau, waɗanda ba a yi su a zamanin manzo Allah ba, amma kuma ba zai yiwu a bar su ba a cikin addini, shine abin lura ɗin, ba zai yiwu a yi a tafiyar da addini babu su ba. Akwai maganar kiran sallah na ranar Juma'a wanda Sayyidina Usman, kaga babu zamanin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, babu Sayyidina Abubakar, babu Sayyidina Umar, sai zamanin Sayyidina Usman aka zo aka ƙaro shi. Sayyidina Usman ya ƙara shi kamar yadda malam ya ce, lihajatin nasi ilaihi, saboda buƙatan mutane, jama'a sun yi yawa, an kai matakin da ana buƙatan a ƙara wannan ɗin. Har ma aka samu ruwaya kamar yadda shi Ibn Rajab ya kawo daga gurin wato Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, yake cewa innahu bid'atun. E tabbas wannan ƙarin sallah ɗin, an tambaye shi ƙarin kiran sallah ɗin nan na farko a ranar Juma'a, e tabbas biɗa ne. Yace amma shi, inji Ibn Rajab kenan, yake cewa abin da yake yana fahimtan abin da Sayyidina Abdullahi dan Umar yake nufi da cewa shi biɗa ɗin ne, yana nufin biɗa kyakkyawa, kamar yanda mahaifinsa Sayyidina Umar ya faɗa lokacin da ya kawo bid'ar tsayuwan sallan tarawihi da ake yi. So kaga me wannan taujihin da Sayyidina Abdullahi dan Umar yayi cewa eh biɗa ɗin ne, amma kuma abu ne mai kyau a addini saboda ya haifar da maslaha amma. To tunda ya haifar da maslaha amma, akan irin wannan taujihin ne ya wajaba ya zamo dole mutane suna a rinka ɗora duk wani abin da yake ya shafi duk wani abu ne, mafi yawan ababe da suka shafi addini, to akan irin wannan matakin ne ya kamata ka rinka yi musu ƙiyasi, ka ɗora su analogically akan irin wannan. In ka ɗora su, sai kuma ya zama duk wani sabon al'amari, duk wani abin da kake gani al'amari ne, auna shi akan mizanin maslaha tukunna, me mafsadan da take cikinsa, me maslahan da ke cikinsa, ba wai kawai don wani ya ce maka wannan abu kaza ba ne, wannan abu kaza ba ne ba. Sa'annan akwai abin da ya kamata ‘yan uwa mu yi iya ƙoƙarinmu wajen musamman dai masu yawaita cewa abu kaza biɗa ne, abu kaza biɗa ne, kuma most especially yawanci zaka samu kawai mutum ya ji ne wani a masallaci, wani yana wa'azi ya faɗa, sai ya ɗauka kawai abin da wannan ɗin nan ya faɗa kawai haka abin yake, ba wai abin nan ba ne ba. So yana da kyau mu iya ƙoƙarinmu mu nisanci cewa abubuwa biɗa ne da siga amma, kawai ka ce abu siga amma ka faɗe ta ka ce wai kawai abu. Saboda Hafizul Gumari yana yin wata magana a cikin littafinsa Ar-Raddul Muhkam, kamar yadda muka kawo a baya, yana cewa Walau hakamna ala kulli amalin hadasa ba'da al-asr al-awwali bi annahu bid'atun da bid'a bi annahu bid'atu dalalatin min ghairi an na'tabira ma fihi min maslahatin aw mafsada, lazima ala zalika ihdaru janibin kabirin min qawaid shari'a wa qiyasatiha wa tadyiqun li da'iratiha alwasi'a. Da Allah da Annabi mu ji wannan karatu. Abinda Hafizul Gumari yake faɗa a nan, yake cewa da a ce za mu yi hukunci akan duk wani sabon al'amari, duk wani abin da yake bai faru ba, wani aiki ne a cikin addini da ya faru bayan zamanin farkon nan, khairul quruni qarni ko summal ladzina yalunahum summal ladzina yalunahum, bayan zamanin farko, zamanin manzo Allah da zamanin sahabbai, a ce wannan abu bai faru ba a wannan zamanin nuka, sai mu yi hukunci akai kawai mu ce wannan abu bid'a ce, irin bid'a mummuna wanda take kan bata, ba tare da mun tsaya mun lura da menene maslahan da yake cikin abin ga addini ba, menene gyaran da abin yake kawo a addinance, menene barnan da yake kawo a addinance. Inda a ce haka kawai za mu yi hukunci akan komai, kamar yadda mutane zaka ga a wannan zamani, wal iyazu billahi, ba wuya haka kawai sai mutum ya ta cewa komai bid'a, bai abu kaza bid'a, abu kaza bid'a. Inda a ce, in ji Alhafizul Gumari, ya ce da a ce haka za mu yi, to wallahi da an samu dalili na rushe ababe wato masu girma, ababe masu wato an rushe wasu janibi, wani janibi mai girma daga cikin janibai, ɓangarori na ƙa'idojin shari'ar musulunci. Da an rushe, domin me? Da an rushe ɓangare da yawa na ƙiyasi, da kuma an tsuke ƙofofi ko da'ira ta addinin musulunci da shari'o'in da shari'ar addinin musulunci wacce take da'ira ce mai faɗi. So da zaran abu ya fita a cikin iliminka does not mean cewa wannan abin ba daidai ba ne ba a addini ko yana cikin bid'a mummuna. Babu dispute cewa akwai ababe ai da ba su faru a zamanin manzo Allah ba, malamai suka yi istinbadi waɗanda Allah ya haska musu. Shi ilimi hasken Allah ne, a wanda Allah ya ga dama yake haskawa, ba kuma dole ne abin da wane ya sani kai ma sai ka sani ba, ko abin da malamin su wane ya sani kai ma sai ka sani ba. Kuma ba zai zamo adalci ba ka ce duk abin da malamin ka bai sani ba. Malamin kan nan ba annabi ba ne shi, baya kuma cikin waɗanda baya shari'a ba ta hannun shi. So tun da haka ne, babu ba aikin adalci ba ne ba ka ce duk abin da malamin ka bai sani ba ko abin da malamin ka ya faɗa daidai ne. Kuskure ne wannan. Allahumma in mutum yana da, kowane mutum yana da hujja. So kowane irin al'amari ka duba shi, idan ka tsuke, kamar yadda yanzu muka gama bayani, ita shari'ar musulunci shari'a ce da ta zo don ta gyara al'umman da ta samu a cikin da shari'ar ta zo a cikinsu zuwa al'umman da za su rayu har zuwa ƙarshen zamani. To idan ko haka ne, shari'ar nan da Allah ya kawo ta, baka ji ba, ba mu ji cewa lokacin da bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama an samu ridda, waɗanda suka yi ridda ɗin nan, lokacin da ridda ta yi yawa, sai da wasu daga cikin wasu malamai suna cewa, malaman tarihi suna cewa wani ne daga cikin musulmai a wancan lokaci da ake ce masa Suhailu bin Amrin. Wata rana mushrikan Makka sun zo suna cewa: "A da'ana Rasulullahi ma kana bainana fayali ibadillahi mali Abi Bakrin." Suna cewa yanzu mu dai mun bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan mu. Akan ɗaki, ƙofar ɗakin Ka'aba, wani ya tara Larabawa yana gaya musu wannan huɗuba, yana cewa to mu dai mun bi manzo Allah lokacin da yake raye a cikin mu, amma yanzu mu ya za su zo su ɗauko Sayyidina Abubakar, wanda kabilar sama a cikin kabilun Larabawa yana daga cikin kabilar Taim ne, sai kuma a zo a ɗauko shi a bashi kalifanci da sauransu. Sai suke cewa mu ba za mu bi shi ba. Wani Suhailu bin Amrin ya zo ya hau yake musu huɗuba, daga cikin ƙarshen ababen da yake cewa: fa kaifa yakunu dinu linnasi kafatan idza kana yanqadi bin qida'i ajalin nabi sallallahu alaihi wa sallama, ala inna aqrabakum ila Allahi wa rasulihi amdakum ala sunnatihi wa aqdakum lidinihi wa shir'atihi. Yake cewa ba yanzu kenan a ce waɗanda suka yi ridan yake musu raddi, yake cewa yanzu kuna tunanin a ce wato addinin nan, ta yaya addini zai zamo addinin nan na al'umma ne kafa, Na mutane ne baki ɗayansu. Idan ya zamo addinin daga zaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ajalinsa ya ƙare, shi kenan addinin ya ƙare. Idan har an ce haka ne, to addinin bai zamo ba, kuma gashi Allah ya aiko shi ne ga mutane gaba ɗaya. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Allah ya yarda da cewa addinin musulunci ne kawai addini wa duk duniya gaba ɗaya. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhiran. Haka Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan har haka ne, to ta yaya za a ce yake musu bayani? Ya za a ce kawai daga wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shikenan addinin ya yanke? So that wannan, it goes a long way to show you that addinin musulunci nan yana da faɗi, shari'ar nan tana da faɗi, kuma mashi'ar Allah ce ta sa Allah ya bar addinin, ya bar ƙofa a buɗe don ijtihadi da abin da malamai, sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina da salafus salihi, aka bar ƙofan da za su iya yin ijtihadi su fitar da wani matsaya a addini dan ababen da a lokacin da Alƙur'ani yake sauka ba su faru ba, don ya zamo an samu daman da addini zai isa ya tafi ko'ina, ya taɓa kowane ƙarni, ya taɓa kowane zamani, ya taɓa kowane waje. Wannan kenan. So yana da kyau ya zamo mutum ya yi iya ƙoƙarinsa, a iya ƙoƙari a fahimci abin ta inda kada wani ya zo da tsukakken tunaninsa da tsukakkiyar fahimtansa da ya je ya ɗauko a cikin wata jami'a ƙwaya ɗaya, waɗanda malaman wannan jami'ar watakila duk gaba ɗaya abin da suka ƙunsa na karatu ya ƙunsu ne akan mazhaba ƙwaya ɗaya. In kun lura karatunmu nan, ababen da yawanci muke kawo a nan, aka samu maganganun da nake kawo muku, ba na kawo muku maganan ta mazhaba mutum guda ɗaya. Yanzu muka gama maganan ɗan Hambaliya, mun yi maganan 'yan Shafi'iyya, mun yi maganan 'yan Malikiya. Kuma wannan karatun da yake karatu ne da ya shafi aƙida, sai zamo muna tattauna shi ne ala akan abin da ya shafi wato mazahib gaba ɗayansu. Dukka mazhabobin nan, dukka waɗannan maganganu da nake muku, dukka maganganu da sun shafi malaman da suka zo daga ɓangarori daban-daban na mazahib, waɗanda ba wai na mazhaba ɗaya ba ne ba. Balantana ka ce ai kana magana ne akan Malikawa ko Shafi'awa ko Hanabila, ba haka ba ne ba, ko Hanafiya. Duka muna magana ne akan malamai na duniya gaba ɗaya, waɗanda idan ka haɗa su cumulatively su ake kira da jamhurul ulama'i. Wannan abin da muke kawo muku, ra'ayoyin nan da muke kawo muku, shine ra'ayin jamhurin malamai akan mafhumin biɗa. So kada ka yadda wani ya zo da wani tsukakken tunani da wani ɗan ƙaramin karatun da wani malaminsa ya ɗora shi akai akan fahimtar malami ɗaya, ya zo ya yi condemning abin da al'umman musulmai suka gudana akai. Shi yasa nake ta so nake ta reiterating, a yi ƙoƙari a fahimci cewa ga inda muke hanga, inda muke tafiyar da karatun, muna tafiya ne akan mahangan jamhurin malamai gaba ɗaya. Kuma makasudin kai ɗalibin ilimi, kai mai sauraro, ya zama ka zamo wayayye mai saƙafa a addini, ta yadda kana yin addinin ne bisa fahimta. Da zaran kuma ya bayyana maka, ƙyale shi, ya je ya ce biɗa ne, rabu da shi. Amma yaya biɗa take? Dalilin da yasa kenan muke kawo muku wannan karatu. Na wannan dangane da abin da ya shafi katiman Alƙur'ani da irin canja sigan aiki a cikin shari'ar musulunci, baya sanyawa a fitar da wannan abin a ce baya cikin addini ko kuma a ɗai babu. So wannan a taƙaice kenan akan wannan. Abu na gaba a cikin ababen da misalai ne na bid'o'i waɗanda ana kuma yin su a addini, addini baya tafiya babu su, kuma sunan su biɗa a addini, dan kada wani ya zo ya ruɗe ka da cewa abu biɗa ne kawai shikenan ya tafi da hankalinka. Akwai abin da ya shafi tazkira, wato irin nau'e-nau'en wa'azi da ake yi a cikin masallatai. Misali kamar ranar Juma'a, idan mun lura zaka ga kafin limami ya zo za a samu wani ya ɗan tashi haka ya ɗan yi wa'azi wa mutane. Wannan ire-iren wannan irin wa'azi ɗin ba a yi shi ba a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Nobody had the audacity daga cikin sahabbai a ce ya tashi yana kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito ranar Juma'a ya tashi ya yi wa'azi, ba a yi. Haka nan ma zamanin Sayyidina Abubakar ba a yi. Haka nan ma zamanin Sayyidina Umar, sai da aka zo ƙarshe-ƙarshen zamaninsa. Wannan idan ka duba cikin littafin Taqiyuddin Al-Maqrizi Al-Misri, Wanda sunan littafin Al-Mawa'iz wal I'tibar bi Zikril Khutati wal Athar, ya kawo wata ruwaya, yake cewa an karɓo daga Ibnu Shahabin, cewa Ibnu Shahabin yana cewa, shi ma zan karanto muku kamar yadda mai littafin ya kawo, yake cewa: awwalu man qassa fi masjidi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama Tamimud Dari, ista'zana Umara an yuzakkira an-nasa fa aba alaihi hatta kana akhiru wilayatihi, fa azina lahu an yuzakkira marratan fi yawmil juma'a, thumma sta'zana Usman fa afwan fi yawmil juma'ati qabla an yakhruja Umaru. Yake cewa a nan, in ji Ibnu Shahabin, ya ce farkon mutumin da ya fara tashi ya faɗakarwa a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sigar wannan irin faɗakarwa da muke kiran shi wa'azi ko da sauransu dai a cikin masallatai, ya ce wanda ya fara yin wannan a cikin magabata shine Tamimud Dari. Tamimud Dari ya nemi izini a wajen Sayyidina Umar a matakin farko, a farkon mulkinsa, ya ce masa ka bani dama a ranar Juma'a in rinka tashi ina ɗan yi wa mutane wa'azi. Sayyidina Umar ya ce a'a, ba za a yi ba. Sai ƙarshen mulkin Sayyidina Umar, sai Tamimu Dari ya sake neman izini. Sannan Sayyidina Umar ya yi masa izini akan cewa to babu damuwa, yanzu za ka iya yi kamar sau ɗaya a lokacin yinin Juma'a ɗin kafin in fito lokacin in zan yi huɗuba. Kun ga inda ya samo asali kenan, amma ba a yi shi a zamanin manzo Allah ba, kuma sunna ce madiya, sunna ce mai kyau da yanzu ana biɗa ce, sorry, biɗa ce mai kyau kuma ana gudanar da ita har yanzu a wannan zamani, kuma ba hali ka ce a daina yin ta wai dan kai misali abin bai yi maka ba, a'a, babu. Sannan bayan Sayyiduna Umar ya wuce, Sayyiduna Usmanu ya zo, sai Tamimu Dari ya sake neman izini, Sayyiduna Umar ya ba Sayyiduna Usman shi ma ya yi masa izini, ya ci gaba da wannan bayani akan yadda wannan al'amari ya zo. Yake cewa a nan wato akwai wani ɗan kaman ɗan mulahaza. Kaga wannan dalili na cewa shi Tamimu Dari shi ya fara yin wa'azi, tare da cewa sanannen abu ne a nan har yanzu akwai irin masallatan da zaka ji wasu mutane sukan cewa masallatan wai masallatan gargajiya. Waye dalilin? Saboda su in ka zo yanzu aka yi sallah ka tashi ka ce za ka yi wani wa'azi ma, sai su ce maka su waɗannan ababen da Allah su ba su san su ba, kawai ka rabu da su. Ana samu har yanzu, most especially a ƙauyuka ko a gefe-gefe. To muna cewa yin wa'azin ba abu ne mai kyau ba. Mun gaya muku abu ne mai kyau, musamman mu a wurinmu da aka koya mana bin addini da yin adalci wa kowa akan abin da yake da fahimta rigadin abin da ya shafi saɓani a cikin furu'a. Dan ka samu ɗan saɓani da mutum akan far'i na addini, amma asalin ana tafiya tare, ban ga dalilin da zai sa ya zamo wannan ya baka dama kawai ka yi ta bid'antar da mutum ba. Shi yasa ba aƙida ce ta magabata mai kyau ba, ba aƙida ce ta wanda yake da aƙida salima, kamar sunan wannan program ɗin, aƙida kubutacciya. Duk wanda yake da aƙida mai kyau zai yi wuya kaga ya ɗauka wa kansa halin jifan musulmai da ko dai ya ce musu ‘yan bid'a ko dan sun yi wani abin da ya saba wa fahimtansa, har ma wal iyazu billahi ya kai ga yana cewa mutum ya aikata shirka. Wannan kuskure ne mai girma, saboda to ka ya aikata wani abin da kai baka fahimce shi ba a addini, ka tambaye shi, ko ya zo ya zauna ya kawo hujjoji da suka sa yake yi cikin Ƙur'ani da hadisi da maganganun malamai. Me kake nema to bayan wannan? Idan kai baka fahimci wannan ba, saɓani ba laifi ba ne a addini. Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum. Dan haka Allah ya halicce mu, dole dama za a yi wannan saɓani ɗin. Sanannen abu ne, ana samun mas'ala guda ɗaya, sahabbai dukkan khalifofin manzala ɗin nan kowa ya zamo yana da nashi ra'ayin a kai, amma haka bai nuna cewa ba abu ɗaya ba ne suke tafiya a kai. Haka bai sa waninsu ya jefi wani da wata mummunan kalma ba. Shi yasa akwai wani littafi mai kyau mai wanda wato Abul Hasanat Al-Laknawi yayi wa littafin suna, sunan littafin kaɗai shi karan kanshi raddi ne ga masu yawan cewa komai biɗa ne. Sunan littafin yake cewa Iqamatul Hujja Ala annal iksara fit ta'abbudi laysa bi bid'a. Sunan littafin kenan, Iqamatul Hujja ala annal iksara fit ta'abbudi laysa bi bid'a. A cikin wannan littafi din Al-Laknawi ya kawo wata magana da malamai suke faɗa, yake cewa al-muhaqqiquna, yan uwa saurari wannan maganar tana da tasiri. Yake cewa al-muhaqqiquna min al-maturidiyyati wal ash'ariyyati la yansubu ahaduhuma al-akhara ila al-bid'ati wad-dalalati khilafan lil mubtilina al-mu'tasibina muta'assibina hatta rubbama ja'alu al-ikhtilafa fil furu'i aidan bid'atan wa dalala. Yake cewa lallai almuhaqqiquna, waɗanda suka daƙaƙe suka haƙƙaƙe cikin fahimtar addini, min almaturidiyyati wal ash'ariyya, daga waɗanda suke ɓangaren a ɓangaren aƙida suke kan ɓangaren maturidiyya da kuma mu da muke ɓangaren ash'ariyya, ya ce dukka waɗannan waɗanda suka zurfafa a cikin ilimi a cikinsu, ɗaya daga cikinsu baya danganta wa ɗaya bid'a ko ɓata. Babu. Sai dai a ce ni da wane mun saba akan fahimta, amma ka ji haka nan katsalan da kawai malam ya tashi ya ɗaya daga cikin waɗanda dan ni ina maturidiyya a wannan ɓangare guda kenan abin da ya shafi tauhidi, wannan kuma suna ɓangaren ash'ariyanci ɓangare guda ash'ariya akan abin da ya shafi nasu aqidar. Malamai a waɗannan ɓangaren da suka kai a kira su muhaqqiquna ar-rasikhuna fil ilmi ba sa cewa junansu wannan ɗan bid'a ne, wannan akan ɓata yake, ba sa jefan sunansu da wannan laƙabi ɗin. Suwa suke yin wannan? Yace khilafal mubdilina al muta'assibina, suna yin saɓani, sun saɓa da masu ƙarya da sunan addini, waɗanda suke nuna ta'assubanci da ƙabilanci a addini, wanda har sun kai matsayin da zaka samu ba ma maganan akan usul na addini ba, ibin akan furu, kamar ababen da muke bayani yanzu akai, akan furu a fa kai kawai ka ce ni zan zauna ne in rinka yin wazifa, ni zan zauna ne in rinka yin lazimi da safe, ni kullum zan rinka yi, zan karanta salatul fatihi ba tare da na ce ba in kai kuma abin ma abin da zai yake daure kai shine mutanen suna yin magana, mutane sai su ta yin magana kan abin da wato ba su da ilimin abin, baka da ilimin abin ko ku a'a an san ilimin kawai dai a ɓoye shi dan a isar wa mabiya wani saƙon da ake so a isar. Amma ba haka ba, abu ne a fili, abu ne a fili. Ni na ce zan yi wurdi, zan yi lazimi, zan yi salati, zan yi istighfari. Salatin nan da kowane irin siga ne sunan shi salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ƙarya kake yi ko kai waye ka ce dan na yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama salati da salatul fatihi Allah ba zai karɓa ba, ƙarya ne. Ko dan na yi masa salati jauharatul kamali ko wani abu ka ce Allah ba zai karɓa ba, ko kai waye ka san ƙarya kake. Now a wannan idan kai ba za ka yi ba, far'i ne daga cikin furu na addini. Dan ni zan yi maulidi na, ina da fahimtar da suka sa ni nake so nake yi wa maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, furu'a ne. Amma sai kaga an kai matsayin da akan far'u din ma saɓani ne fa na far'i, kai shi yana da ababen da ya ɗauka gyara ne a cikin addini yake aikata su yana yi, kai wanda ka zo kana yi sai ya zamo akan far'u din ma sai ya ce ai bid'a ne, bata ne, dalala, bata, har ma mutum ya ce baka shirka, wal iyazu billahi. You can imagine. So all of this, irin wannan mubalaga din wajen ƙoƙarin kafirta mutane, bid'antar da mutane, shine ƙashin bayan wannan karatun, kuma shine abin da muke so ya zamo an fahimta. Shi yasa ma Al-Laknawi a cikin littafin yake cewa wa minal jahalati man yaqulu inna ma lam yakun fi asri sahabati bid'atun mazmuma wa in lam yaqum dalilun ala qubhihi tamassukan bi qawlihi iyyakum wa muhdathatil umur wala ya'lamuna anna al-murada bidhalika huwa an yuj'ala fi ad-din ma laysa minhu. Yace har ma an kai ga matakin da ana samun wasu jahilai, ba ni na faɗa ba, ni ba na son jefa mutane da kalmomi. Yace amma malam ne yake cewa, Al-Laknawi yake cewa daga cikin jahilai akwai waɗanda suke cewa duk abin da bai kasance ba a zamanin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam biɗa ce mummuna, Ba tare da kuma za su iya tsayar maka da dalili da yake nuna munin abin da suka ce biɗa ce mummuna din ba. Babu, ba za su iya kawo maka dalili ba. The only dalili in akwai shine dai su ce maka su ba sa son abin, ko wani daga cikin malaman su ya ce baya so. That, imagine this, dan girman Allah. Now idan an yi wannan, sai kuma su ce za su kafa maka hujja da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama, "Iyyakum wa muhdathatil umur", na hane ku da fararrun al'amura. A'a, to malam ya ce maka ba su san cewa muradin Annabi sallallahu alaihi wasallama da cewa na hane ku da fararrun al'amura ƙirƙirarru ba, muradin abin da Annabi yake nufi shine huwa an yi ja'ala fid dini ma laysa minhu, shine abin da baya cikin addini kwata-kwata ka kawo shi ka sa shi a cikin addini. Yanzu wannan wa'azi ɗin, wa'azi baya cikin addini ne? Amma biɗa ce wa'azin da za a tashi ɗin bayan kafin liman ya shigo masallaci ka tashi ka yi. Baya wa'azi, yin wa'azi aslan baya cikin addini? Ai yana cikin addini, amma dai kasancewa manzo Allah bai yi ba ko sahabban shi na farko su Sayyidina Abubakar ba su yi ba, shikenan sai ka ce kawai ya zama lalataccen abu. Salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shikenan dan na yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da wata siga salat, malamai, kai, Allah ya kyauta, malamai daban-daban da suka yi salatai babu iyaka. Adadin salatai waɗanda aka ƙirƙira da sunan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za su ƙare ba ila ƙiyamis sa'a. Amma babu wanda ya fi damun mutane, sai ka ji mutum ya tashi sai ce an ce salatul fatihi kaza, salatul, ko kuma akwai wanda yanzu haka in zaka zauna a guri in ka ce bar a yi addu'a da salatul fatihi, sai ji kaman ka ce a yi zagi ne ko ka faɗi wani mummunan abu ne. Imagine this. Kuma in dai har yana jin larabci, in aka fassara, the only thing kawai da zai iya damun shi sai dai ya ce a watakila an yabi manzo Allah da yawa a cikin salati, ko an nuna darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yawa a cikin salati. To wannan mu kuma ba abun lura ba ne mu a gurin mu. It's not even a point of argument ka ce wai dan mun yaba wa manzo Allah, mun faɗi darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. So dan wannan kawai ba za ka abin nan ba. So lura da wannan yana nuna maka cewa kasancewar a ce maka abu haka nan ya zamo ka ɗauki sigar kawai abu kaɗan da ka jefi mutum da biɗa ko ka ce wannan abin biɗa ne. A'a, ka tsaya ka fahimci abin kai. Idan kai ka fahimta, to falillahi alhamdu. Idan baka fahimta ba, to sai kai adalci ka gani shi wannan da yake yin abin nan yana da hujja a kai, akwai wata maslaha a addinance da take da alaƙa da wannan abin. In ka ga wannan, shikenan kawai. So a nan in ka gina muka lura da wannan ginin da muka yi,